Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku zazzafan raddi tare da koyawa Malam Mai Dubun Isa karatu da bayyana jahilcinsa a gan maganganun da ya fito ya faɗa na cewa shi ba zai je wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, inda ake karanta wani baiti daga cikin wani littafin Shehu Ibrahim na Faidul Ahmadi, inda Mai Dubun Isa ya nuna cewa wannan baitin da ake karantawa wai shirka ne, bai kamata ba, an wuce gona da iri a cikinsa, kuma duk maulidin da aka je ana karanta wannan baiti. Insha Allah a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu danna muku maganganun shi Mai Dubun Isa da ya akan wannan, sannan kuma ɗaya daga cikin gwarazan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya zai fito ya baje shi, ya masa raddi, kuma ya ba shi amsa, ya nuna duniya jahilcinsa da yake nuna cewa wai wannan baitin da ake karanta na Shehu Ibrahim ba daidai ba ne ba, an wuce gona da iri, asali ma shirka ne da sauransu. In Allah ya yarda yanzu za mu kawo muku wannan bidiyo don bambanci, don nuna al'umma gaskiya, da tare da ƙoƙarin kau da hankulan mutane da yake yi wanda ba su san kan abin ba, wanda ba su san kan abin ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Haka kwanan da ne magana fata ilimi, wasu ka sani a gaba wai ba na son maulidi.
Muna son Maulidi.
Na ce na fi ƙaunar mai maulidi. Abin da na faɗa a maganar maulidi cewa ne in dai za a dinka maulidi ana karanta Faidul Amadi. Na ce to gwanda kar a yi maulidin, saboda cikin Faidul Amadi suna karanta hadisin da yake cewa annabi juzu'in Allah ne, kuma kowa ma juzu'in annabi ne. Kuma suna karyata Alkur'ani. Allah ya ce an halicci mutum da ruwa wulakantacce, shi kuma hadisin yana maganar an halicci mutum da hasken manzon Allah. Allah ya ce ya halicci aljanu da wani yanki na wuta, shi kuma hadisin yana cewa an halicci aljanu da hasken manzon Allah. Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa da abin da iga dama, su kuma sun ce an halicci sama da ƙasa da hasken manzon Allah. Wanne ne daidai? Magana Allah ce daidai. Duk hadisin da isa ba wa cewa Allah ƙarya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dan wa, assalamu alaikum warahmatullah. Ina fata jama'a sun ji abin da wannan mai dogon bakin yake faɗa. Yana cewa an ce ya faɗi wata magana, magana ta ilimi. Da ya faɗi magana ta ilimi akan abin da ya shafi maulidi, sai mutane suka ce baya ƙin maulidi. Sai ce a'a, shi yana son masu yin maulidi, ya fi son masu yin maulidi da maulidin. Sai ya ce abin da ya sa yake magana saboda a wajen maulidi ana karanta littafin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Faidul Ahmadi. Wannan littafi na Faidul Ahmadi, ya ce a cikin littafin an ce suna kawo hadisin an ce komai daga manzan Allah ne. Suna kawo hadisi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam juz'i ne na Ubangiji. Suna kawo ga kuma Qur'ani ya ce an halicci mutum da wulaƙantaccen ruwa, amma kuma su a Faidul Ahmadi sun ce daga manzan Allah ne aka halicci komai. Suka ce an halicci aljan, wa khalaqal janna min marijin min nar, an halicci aljani daga wuta, in je Qur'ani. Sannan kuma shi a Faidul Ahmadi sai aka ce an halicci mutum, an halicci aljan shi ma daga hasken manzan Allah, an halicci sama da ƙasa daga hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan shine dalilin da yasa baya zuwa wajen, ko baya zuwa wajen maulidi. Dalilin sa baya zuwa wajen maulidi. To yan wa, abin da nake so dan tambihin da nake so dan faɗakar da mu a nan shine, na farko jama'a, kun ga so tari idan muna yin wani abu sai aka muna tsawwalawa, ba tsawwala muke ba. Wannan mutumin duk abin da ya danganci Shehu Ibrahim Ku gane, shine baya so. Kuma ba wai baya so ba ne, saboda ya fahimci cewa babu wani masoyin Shehu Ibrahim, babu wani masoyin Annabi a yanzu wallahi kamar Shehu Ibrahim babu. Yanzu misali, kan mu zo mu mishi bayanin wannan abubuwan da ya lissafa. Kafin zuwan Shehu Ibrahim, ai an yi Sheikh Yusuf Nabahani. Sheikh Yusuf Nabahani a cikin littafinsa Ɗaibatul Garra'i da wasu littafan shi da yawa irin su Anwarul Muhammadiyya da ire-iren su ya kawo cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa nurul anwari aslul baraya hina la adamun wala hawwa'u. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hasken hasakai, sannan shine aslul baraya, asalin talikai, kowa daga manzon Allah yake, inji Yusuf Nabahani. Hina la adamu wala hawwa'u, a lokacin babu Annabi Adamu, babu sayyidatuna Hawwa'u. Shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam huwa fardun billahi wal kullu minhu. Allah subhanahu wataala yana tare da manzon Allah, ko manzon Allah yana tare da Allah. A wancan lokacin komai daga manzon Allah ne. Yace wal kullu minhu, komai daga manzon Allah ne, kullu ce wannan. Sai ya ce laisa thanin wa laisa thuna'u, lokacin babu abu guda biyu a lokacin a duk duniyar ma ina take bara ce a duniya. Yace wa laisa thana'u, sannan kuma ba lissafi ma bai fara da guda biyu ba, in ji Yusufun Nabahani. Yace minhu al'arshi, al'arshi daga manzon Allah ne, wa minhu al-farshu, shimfidan kasa daga manzon Allah ne, wa minhu al-qalamu, alqalami daga manzon Allah ne, al-khatibu da abin da abin yake rubutawa duka daga manzon Allah ne, wa lauhu daga lauhu daga manzon Allah ne, wa ma'u daga manzon Allah ne, aflak daga manzon Allah ne, duka. Wa ma darat wazzawatu, ya ce da zukan zati, kowane abu zatinsa, mutum ne ko aljan, daga manzon Allah ne. Kaji abin da Yusuf na ba ne faɗa, wannan ɗan kaɗan ne. Me yasa baya bai yi wa Yusuf Nabahani raddi ba? Me yasa? Me yasa? Mu koma cikin Kamalil Farhi wa Surur. Kamalil Farhi wa Surur, abin da ake karantawa a wajen ya yi kama da irin abin da ake karantawa a lokacin Maulidin Shehu Ibrahim a cikin Faidul Ahmadi. Shi ma a cikin abin nan ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta, ya ce kuntu khanzan makfiyan lam u'raf fa hababtu an u'rifa. Ni na kasance taska ce boyayya, ba wanda ya sani, sai na so a sanni. To da wannan haske, da wannan sai na damƙi haske, sai na ce to da wannan haske fa qababa qabban min nuri, qabatan min nuri, sai na damƙi wani haske daga cikin haske na, sai na ce wannan haske ya zamo masoyina Muhammadu, ya zama masoyina Muhammadu. To daga wannan ne, daga wannan lokacin da Allah ya halicci wannan hasken, in ji mai Kamalul Farhi, sai Allah ya ce ayyuhan nur, ya kai wannan haske, kuna abdi Muhammadan, zamo bawana Muhammadu, wa bi muhabbati, ka zamo masoyina, mukassasan mumajjadan, abun keɓancewa da soyayyata, abun keɓancewa da girmana. Falabbahu bisam'i wa da'a, sai wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa masa a lokacin, bisam'i da bi wa da'ati, bisam'i da cewa ya ji kuma da yin da'a. To mu dawo mu bashi karatu, da yake shi mu gaffali ne, mu dawo mu bashi karatu. Wannan na kawo ne don mutane su fahimci cewa shi damuwan shi, wallahi tallahi zan kawo mutane fiye da 30 wanda suka faɗi irin wannan maganan a cikin littafinsu, kuma ba wai sun faɗa ba ne da ka, a'a, da ilimi, da ilimi. Allah subhanahu wataala ya zo a cikin hadisi, hadisin Jabir, yana tambayan shi, ka san abin da Allah ya fara halitta? Yace ban sani. Yace awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken annabinka ya kai Jabir. Farkon abin da Allah ya fara halitta, hadisin Jabir. To daga wannan haske na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya halicci dukkan komai. To mu dawo kan karatunmu, abin da ya faɗa, an ce komai daga manzon Allah ne. Wannan hadisi mun san shi, wannan hadisi haka yake, komai din daga manzon Allah ne. Sannan ya ce an halicci mutum da ruwa, wulaƙantaccen ruwa, amma kuma mu an ce komai mun faɗa a cikin Faidul Ahmadi cewa daga hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah dan Annabi, idan bawa zai faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an halicce shi da irin wannan ruwan da ya faɗa, wannan girmaman Annabi ne ko wulaƙanta manzon Allah ne? Jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yaron ba masoyin Annabi ba ne, ba masoyin Annabi ba ne. Saboda Ya ce wai an halicci, wato manzo Allah kenan shi ma a hakan kina ka halicce shi? Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Qad ja'akum minallahi nurun. Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, ko ka yadda ko kar ka yadda, kuma daga Allah. Hadisin da yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, kuntu nuran baina yaday rabbi, hadisai ne ga sunan da yawa, za mu kawo maka su, babu lokaci. Haske ne. To saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne daga wajen ubangijinsa, shi ba daga wannan wulakantaccen ruwan aka yi shi ba. Sannan an halicci mutum, an halicci aljan, kace an halicci mutum kamar da Qur'ani ya faɗa cewa ba wai maganan annabi yana muƙabalantar Qur'ani ba ne. Ba wai annabi ya ce lallai an halicci aljan da wuta, tabbas an halicci aljan da wuta. To shikenan, shi kuma wutan kuma daga ina aka samo shi? Wutan daga ina ne aka samo shi? Ina ne aka samo wutan? Daga ina aka samo wutan? Wutan daga ina aka samo wutan? Sama da ƙasa daga hasken mazala ne, ai da ba su. Duk abin da ka sani daga annabi ne. Wannan shine kuma wannan duk wani masoyin annabi kai shi yasa Shehu Ibrahim da kake zagi yake cewa iza qila Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tatashrid. Idan ka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bawan Allah, idan baka ce wa Allah dan Allah ko Allah ba, idan baka ce wa manzo Allah ko Allah ko dan Allah ba, to ka faɗi duk abin da ka so, litansib lahu ma shi'ta, ka faɗi duk abin da ka so a janibin manzo Allah, wallahi annabi zai hau kai ya zauna, ya ma wuce wajen. Kai dai kar ka ce da shi Allah, kar ka ce da shi dan Allah, amma annabi ya wuce ma wannan wajen da kake tunani, alaihi salatu.
Alhamdulillah, ɗaya daga cikin gwarazan matasan malaman ɗariƙa kenan, wato Sheikh Suleiman Sheikh Gambo, a yayin da ya fito ya koya wa Mai Dubun Isa karatu, ya nuna wa duniya jahilcinsa, a yayin da Mai Dubun Isa an je can muka sa muku ya fito ya nuna cewa shi ai wajen maulidin da ake karanta baiti a cikin littafin Shehu Ibrahim na Faidul Amadi, lallai shi ba zai je wannan maulidi ba saboda wannan baiti ɗauke yake da shirka da wuce gona da iri, kamar yacce aka ji dai ya fito ya yi bayani. An ji yacca Sheikh Suleiman Gambo ya fito ya nuna duniya jahilcinsa, ya koya masa karatu a game da wannan baiti da kuma ƙoƙarinsa na cewa shi ba zai je wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Dama mai gemu a maƙogwaro ya fito ya faɗa ya ce abokinsu ne, ya ce abokinsu ne, saboda haka shi isa shi yanzu zai daina zuwa wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To gashi gaskiya ta fara bayyana. Maybe da gasken abin da mai gemu a maƙogwaro ya faɗa, shi Mai Dubun Isa ya jone da su mai gemu a maƙogwaro kenan, sun ya koma ƙiyayyen maulidi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.